Zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar su game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ji, za ka ji, za ku ji on Cable FM. Mu muna kiran shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kiran shi Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kiran shi Annabin sira. To almajiran suka ce ya aka koyar da su, wai sunan shi Malam Muhammad. Ku ji bawo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su wai Malam Muhammad. Sai sa sun demote shi kamar wani malami ne, suka doke shi kamar sauran malumma. Mu ji wani magana nan, roll it, wani almajirin shi da yake ga.
Yawa Malam Halaru, kaga ayoyi da suka hoto Kaba wanda Allah ke zance ja'alallahu al-ka'abatul baital harami qiyaman lin-nasi.
So before we proceed, according to wani sources yanzu na wai shine shi ke bada wannan bayanin na yake batun Kaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ji da kyau, ku ji da kyau nan. Roll it.
Yawa Malam Halaru, kaga ayoyi da suka hoto Kaba wanda Allah ke zance ja'alallahu al-ka'abatul baital harami qiyaman lin-nasi. Kaga ba ɗaya bace ba da Kaba waccan ta garin Makka, wadda ita dama asalinta ainihinta ma kawai gumaka ne ake bauta ma a gurin. Shi ma Malam Muhammadin da ya zo lokacin ya isko yan garinsa suna bautar gumaka, ana gewa ta tsirara, kamar da kaji wannan malamin da na sa kwanan baya ya ka tarihin ko da ke musamman ko cikin shi ne ko cikin wani ɗaya ne daga cikin irin abin da suke faɗi na ji shi, ana gewa ta tsirara, ka gane, an sa gumaka a ciki ana bauta musu kawai. Kuma sai ya kama shi ma ce a ita ce ake ce ma Kaba kawai, ka gani. Daga baya da ya ƙwace yanzu sai ce a riƙa zuwa ana sallah, kuma sallan ma babu ita kawai, sai da ya kera ta dole, ka gane, dole sai da aka yi wannan sanadin aka je sama aka karɓo ta ga wanda suka ce ta gangaro, ko kuma dai aka san yadda aka yi aka kera ta dai, kuma aka ce ita ce kibla ana kallon ta. Kuma aya ta zo kaga ta ruguje kallon kiblal, in ita kin ce ma kiblal wannan kin yadda shi Muhammadin wannan na Makka ya kera ta. Aya ta zo ta ce kawai laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Kaga amma kuma duk da wannan ga aya karar ta Qur'ani ta rushe abun, amma kuma mutane sun kasa ganiya. To kuma ina zaka ce waɗanga mutanen wai 'yan Qur'ani ne? Da su da Qur'ani ya kawai sai dai suna kawai, amma ba zan ce 'yan Qur'ani ba ne ba kwata kwata, ba san Qur'ani ba 'yan Muhammadiya. Da shi Muhammadin nasu da su ne yanzu kawai ai ba da aka san Qur'ani ba, Malam Halar, kwata kwata. Yau mutane suka kera gumki da Qur'ani, suka ce ma Ibrahim ne wai asalin kafa gumkin ma. Kai yanzu wanga mutane zaka ga cewa wai Qur'ani ne, Malam Halar, ba ina so na Qur'ani. Suna dai yin sunan, suna karantawa, suna rera waƙar shi, amma dai sanin Qur'ani wannan ba su san shi ba. Eh, ya kamata wannan abin ya tabbata a kanka ka gane haka nan. Kwata kwata ba su san Qur'ani, Malam Halaru, ko kaɗan. Eh, suna dai za'amawa ne cewa su mabiya Qur'ani ne, suna za'amawa cewa wancan Malam Muhammadu na Makka shine Annabi Muhammadu. Wannan haɗin su ne kawai. Eh, wannan haɗin su ne da baki suke yi kawai.
Kun ji maganan shi nan ko almajirin nan, kun ji maganan shi. Yanda ake ba su fahimta kenan, karatun da ake ba su kenan fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan shi suke kiran shi annabi, suke kiran shi wai Malam Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan suke kiran shi Malam Muhammadu. Suka ce kamar wame wai manzo Allah sallallahu shi in ji su wai Malam Muhammadu nan shi ya zo ya tadda ana wato bautan gumakai turaye cikin Kaba, shi ya zo ya ce a bari. Amma bayan ya sun hana an bar turayen, shi ya zo kafa nashi wani abu daban, ya je cewa mutane ta zuwa wurin nan ana bauta, amma wai ba shi cikin addini. Wannan yana cikin abin da muke ji da shi wannan bawan Allah ga da ke yada wannan fahimtan, in ji almajiran shi. Ya ce wa kar mu mishi tambaya, in ka mishi tambaya wai ka hada baki ne domin ku sa shi kunya, domin ku sa mishi bakin jini. Shi yasa shi ya fi so in aka ji rere wannan magana a ƙyale shi, kar a yi mishi tambaya. Kuma duk duniya kowa san kaman irin wanga maganan ga babban magana ne, ya kamata a masa mishi. Ina kake samu irin wannan fahimta? Almajiran ga suna na ji, ana ji abin da suke ce, wa kana karatar da su. To ta kaka za a barka ba ce ka zo ka yi bayani, ka hujjoji da dalilai, domin wannan abin ga yana da strange. Amma jiya akan Cable FM da muka masa mishi da irin wanga maganganun da yake yin, ya ka hujjoji da dalilai, shi je na yawo wai an hada baki da wasu ne domin a sa shi a tujara shi, domin a ja mishi bakin jini. A'a, Wannan maganin da kai kuke karatar wanga, yaya za a ji al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce wai a kai a baka dama kai hutuba ne, kada maka tambayoyi? Cikin magana ni da shi jiya, wai zai mini hutuba kan Cable FM. Shi wannan Abdulsalam, kai ka zo kan Cable FM, filin na tuba, za ka zo kai mani hutuba inda ake maka tambaya, ka kawo hujjoji da dalilai bisa kan ire-ire wannan karatutukanka. Sai ka ce a ni za ka yi mani hutuba. Ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira, kuka demotin shi, kuka ce wai Malam Muhammad. Shi yasa kai a kira ka Malam Abdulsalam, manzo Allah kuma kira shi Malam Muhammad. Kai hankali na ɗauka wannan magana da za ƙyale ba tammanka ire wannan magana, sha zauna kawai ana kallon ka wai kai hutuba. Kai da kanka hankali na ɗauka. Ka samani kaman musulman duniya, al'umman manzon Allah, su sun yadda kawai ka ce wai shi sunan shi Malam Muhammad, kai kuma sunan ka Malam Abdulsalam. Shi yasa kai da shi duka kuna cikin the same rank kenan. Abdulsalam, kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna cikin the same class kenan. Kaga wannan masala ne irin wannan fahimta da yake in ka zo Kibla FM, in ka kasa ka hujja, dole ne ka je ka tayar wannan kame kamin nan. Amma ni dole ne kuma na yi maka wato a tambayoyi masu yawa, na yi maka tambayoyi masu yawa masu kuma zafi, dole ne, domin ni ba almajirinka ba ne, ba ni ciki wanda suka karɓi wannan fahimta da yake kai suna kallon ka kamar da wasu almajiranka suka ce wai kai manzo ne a wurinsu. To kaga ni ba ni cikin wannan mutanen nan. Shi yasa ni na ga maka, in za ka yi tattaunawa da al'umma da za maka tambayoyi, wannan in su ce kai manzo ne, cire wannan hullan manzancin nan ka aje shi inda kake, ka zo a yi maka tambayoyi ka yi bayani. Amma ba mu zo za a zo ana ɓoye maka tambayoyi ba wai domin a yi maka wani lallallashi, kada a yi maka wani tambaya. A in kana da hujja kan tambayoyi na, menene na zato da shari? Ga ire-iren karatuttukan da almajiranka suke yadawa, suka ce wurin ka kaka fahimtar da su wannan magana.